Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Jallo Ahmadu Hamsatu, ni ce shugabar ma'aikatar kula da aikin hannu da yawon buɗe ido na jihar Maradi. Ina kira ga al'ummar Nijar gaba ɗaya da su ci gaba da kallon shirye-shiryen Haske TV a Nijar.
Yawmil Juma'a babbar rana. Musulmi muna jiranta ta zo, albarkar ta muke nema, ba wai mai ta yawan hidima ba.
Yawmil Juma'a babbar rana. Musulmi muna jiranta ta zo, albarkar ta muke nema, ba wai mi ta yawan hidima ba.
Da zaran Juma'a ta tunkaro to hankali. Yawmil Juma'a babbar rana. Yawmil Juma'a babbar rana. Musulmi muna jiranta ta zo, albarkar ta muke nema, ba wai mai ta yawan hidima ba.
Masu kallon sauraron, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka gani, yau mun kasance da ku a cikin sabon shiri na Haske TV Niger wanda ake kira Goron Juma'a. Goron Juma'a shiri ne wanda zai riƙa kawo muku kuɗubobi na masallacin ne daban-daban na Juma'a, kama daga nan jihar Maradi da kuma sauran jihohi na ƙasar Nijar baki ɗaya da ma ƙasashe na duniya inda wannan shirin zai kai. Kuma muna fatan za ku rinka kasancewa da mu a cikin wannan shirin. Yau gashi a cikin wannan sabon shiri na Goron Juma'a mun iso a wannan masallaci na Juma'a mai albarka na masallacin Mai Rumbu da ke nan unguwa Ali Dan Tsoho, jihar Maradi, jamhuriyar Nijar. Da fatan za ku bi mu ku ga yadda shirin na yau zai kayawa tare da huɗubar da malam zai kawo mana a cikin wannan shirin. A kasance da mu.
Ga ma Juma'a ta uku a cikin watan Ramadan, Juma'a ta uku a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Yayin wa musulmi, mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da kaddarawarsa ya datar da mu da riskar watan Ramadan, ya ba mu ikon kuma muke azumtarsa, muke tsaye da ranarsa. Ga shi yanzu har Ramadan ya yi rabi, ba abin da ya rage sai yan kwanaki kaɗan. Yan uwa musulmi masu albarka, ina yi wa kaina wasiya da ku baki ɗaya da wasiyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala daga sammai bakwai, ta yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake ce hakika tabbas Allah yana yi mana wasiya da mu da wa'inda aka ba littattafai kafin mu da mu tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Wasiya da tsoron Allah ita ce wasiyar Allah ga mutanen farko da na ƙarshe. Ita ce wasiyar da duk wanda ya riko da ita ya tsira, duk wanda ya kauce mata ya tabe. Ita ce wasiyar Allah tabaraka wa ta'ala gare mu ga wanda suke kafin mu. Mu tsare dokokin Allah tabaraka wa ta'ala, ya yi uwa, dan Allah ya tsare mu. Mu tsare dokokin Allah dan Allah ya tsare mu. Mu sani cewa ni ka tunawa muna cikin wata mai girma, muna cikin wata mai alfarma, watan Ramadan, watan biyayya ga Allah, watan neman kusanci zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, watan kyautatawa, watan gafarta zunubai, watan albarka, watan alkhairi. Ba fa game da sha'anin ibadu kadai ba, wannan dukkanin ɓangarorin rayuwa Ramadana wata ne na albarka, Ramadana wata ne na alkhairi, hatta a cikin mu'amalolin mutane tare da junansu, hatta cikin zaman lafiya da kuma samun abinci wanda yake na rayuwa. Yan uwa musulmi masu albarka, ga mu a cikin watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne na cin nasara, wata ne wanda a irin wannan rana mai albarka, yau muna Juma'a 17 ga watan Ramadan, a irin wannan rana ce 17 ga watan Ramadan a shekarar hijira ta biyu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aka yi yaƙin Badar a cikin watan Ramadan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da nasara ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da dukkanin sahabbansa baki ɗaya. Daga wannan lokaci Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana izza ta musulunci a duniya, ya zamanto kowa ke jin tsoron musulmi, Yahudawa suka kaskanta da munafikai. Yayin wa musulmi, a irin wannan rana ce Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki al'ummar musulmi. A Ramadana ne aka samu cin nasara na yaƙin Badar a cikin jagoranci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatuhu Makka, da aka buɗi Makka a shekara ta 8 bayan hijira, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da wannan nasara a cikin watan Ramadana ne. A cikin watan Ramadana ne ma'arakatul Qadisiyya da jagorancin ɗaya daga cikin mutum 10 da aka yi musu bishara da aljanna, Sa'ad ibn Abi Waqqas, A cikin watan Ramadan ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da wannan nasara. A cikin watan Ramadan Allah Tabaraka wa Ta'ala yakan tsananta taimakawarsa, yakan yawaita taimakawarsa a cikin watan Ramadan ga musulmi. A Ramadan ne aka buɗe garuruwa na Andalus akan hannun Tariq Ibn Ziyad. A Ramadana ne aka yi ma'arakatu Hittin, wanda a wannan yaƙin da aka yi musulmi suka dawo da Baitul Maqdis, Qudus ta dawo hannun musulmi a cikin watan Ramadana ne. Musulmi sun samu nasara mai yawa a cikin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan, ta hanyar jagorancin Saifuddin Qutuz a kan hannun Tatar a ma'araka ta Ain Jalut, a cikin watan Ramadan ne aka buɗe garuruwa na Al-Qustantiniya a hannun Muhammad al-Fatih. Yan uwa masu albarka, wannan wata ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba da nasara ga musulmi. Wata ne wanda yake na nasara, wata ne wanda yake na nasara ga musulmi. Da haka ba shakka babu kokonto, abin da yake faruwa a duniya wanda ya addabi kowa, abin da yake faruwa na yaƙoƙin nan da Yahudawa suke so su gama da ƙasashen musulmi, musamman abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya, wanda burinsu su gama da Iran. In suka ci nasara a kanta, to ba ta kitse su kenan ba. So suke su faɗa ƙasa mai tsarki ta Saudiya, so suke su faɗa sauran manya-manyan ƙasashe, Turkiya da sauran duk ƙasashen da suke da ƙarfi wanda ke na musulmi. Da haka, 'yan uwa musulmi masu albarka, mu tuna cewa muna cikin kwanaki masu daraja, masu albarka, watan Ramadan, watan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai. Mu kai koken mu zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala akan Allah ya taimaki ƙasar Iran akan ƙasar Amerika, akan ƙasar Isra'il. Allah ya rugurguzar da wannan Yahudawa makiya addini, dan abin da suke buƙata su hargitsa Gabas ta Tsakiya, wanda kuma ƙasashe ne na Larabawa, ƙasashe ne da ke da yawan adadin musulmi a ciki. Abin da suke buƙata, kamar yadda kuka ga ya faru bayan an taɓa Iran, ta kai hare-hare a wurare daban-daban na abin da ya shahi ƙasashe daban-daban wanda ke da kwai ɗumbin adadin musulmi masu yawa a ciki: Jordan, Imarat, Bahrain, Kuwait, Qatar, duk gurare, har abin ya shafi ƙasa mai tsarki. A wannan hali da ake ciki, ya 'yan uwa musulmi, idan al'amarin ya ci gaba da tafiya a haka, su ma ba kyalewa za su yi ba. Al'amarin zai hargitse, abin zai iya zama kusan yaƙin duniya na uku, wanda wannan al'amari ne da ba ma fata. Kada Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana haka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maida musu bakar aniyarsu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rugurguzar da wannan tsari nasu. Allah ya jefa saɓani a tsakankaninsu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kada su samu jituwa. Dan Netanyahu babban abin da yake buƙata ba komi ba, wanda su ne suke zuga shugaban ƙasa Amerika, tunda mun san gudanar ake da shi, su suke ba shi umarni, ba dan komai ba a kawo hargitsi a cikin ƙasashen musulmi. Da haka wajibi ne, ya 'yan uwa musulmi, mu yi addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsaida da wannan yaƙi, dan abin ba a nan kadai zai tsaya ba, zai shafi ƙasashen musulmi masu yawa, wanda kuma al'amarin zai kawo asarar rayuka ta adadin musulmi masu ɗumbin yawa, wanda a yanzu haka yadda suke ta ɓarin wuta mai yawa, abu ne wanda yake mai tada hankali. Da haka, 'yan uwa musulmi, mu sani cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasara a Badar. A irin wannan rana aka je aka yi wannan yaƙi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba manzon Allah nasara da sahabbai. Da haka, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, abin da ke faruwa, mu ma idan muka koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah zai taimaki musulmi da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Allah zai wulaƙanta Yahudawa a duniya. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ruguzar da bakar aniyarsu. 'Yan uwa musulmi masu albarka, mu sani cewa goman nan ta farko ta Ramadana ta ƙare, goman tsakiya ita ma ta dab da ƙarewa. Kowa ya auna ya gani wani aiki ya yi, me muka fa'idantu da shi. Mu tuna mu gani cewa mu dama Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu al'umma ce mafificiya, al'umma ce tsaka-tsakiya. Da haka mu yi gaggawa zuwa ga neman abin da zai yarda da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Mu nemi yarda Allah, mu nemi aljanna, mu san cewa muna cikin lokaci mai albarka. Abin da ya dab ya rage mana yanzu shine za a shiga goman ƙarshe. Manzon Allah ya yi itikafi na goman farko, ya yi na goman tsakiya, amma dai abin da ya bar duniya a kai shine yana itikafin goman ƙarshe. Da haka za mu shiga lokacin na itikafi wanda duk mai niyya, muna da azumi 20 ranar Litinin mai zuwa. Kaga a nan ne za a shiga itikafi, ma'ana kafin faɗawar rana.
Sai mutum ya je sha ruwa a masallaci, kuma sai ya fito daren Idi. Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda yanke alaka ne da duniya da kulla ta da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kawai a lazamci sallah da tasbihi da zikiri da ibada, kuma a yi ta neman daren Lailatul Qadari a cikin wannan kwanaki masu albarka, yadda manzon Allah ya ce daren Lailatul Qadari yana kasancewa a goman ƙarshe, a dararen wuturi wanda yake daren 21 da 3 da 5 da 7, daren 29. Da haka manzon Allah ya yi itikafi, matansa sun yi, sahabbai sun yi bayansa. Mu yi rige-rige cikin ayyukan alkhairi a cikin irin wannan abin da ya kamata duk rige-rigen mu ta kasance. Yan uwa masu albarka, za a fara sallar dare a cikin wayannan kwanaki masu zuwa, kila banda gobe ranar Lahadi daren 20, galibi daren 21 shine sunna, amma akan fara tun daren 20 sakamakon ba mamaki wata ya kasance 29, ko in ce haka ma aka saba a ƙasashen mu. Da haka daren 20 zai kasance ranar Lahadi da jibi, duk galibin masallatai za a fara sallar dare. Abin da ya kamata mu tsarkake niyya ne don Allah. Manzo Allah yana tsayuwar dare har kafafuwansa su kumbura har su tsatsage. Aisha ta tausaya masa, ta ce, "Ka sassafta wa kanka mana." Ya ce, "Haba ya Aisha, ba zan zama bawa mai godiya ba? Duk a cikin bayin Allah, wa Allah ya gafarta ma banda ni?" Da haka yi ba masu albarka, haka ya kamata mu zama to masu godiya duk gabaɓuwan da Allah ya ba mu don mu gode masa. Yan uwa masu albarka, goman tsakiyar nan da ta kusa karewa goma ce ta gafara. Hadisin Salman ya ce farkon goman farko ta rahama, ta tsakiya ta gafara, ta ƙarshe ta yanta bayin Allah daga barin shiga. An samu kamar yadda kuka ji futuhat, buɗe-buɗe na cin nasara. Allah ya ɗaukaka musulmi, ya kaskanta kafirai, ya kunyatar da su. Kamar yadda aka yi nasara ta Badar, to haka aka yi nasara ta abubuwa daban-daban da Allah ya sa musu ranar suna Yawmul Furqan, ranar rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. To kamar yadda Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasara da sahabbai a Badar, muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da nasara, ya dawo mana da wannan nasara ga al'ummar musulmi, ya gyara sha'anin mu a yau da Yahudawa suka tuso mu a gaba. Allah ta'ala ya haɗa kawunan musulmi, su kuma Allah ya tarwatsa tsakaninsu. Allah tabaraka wa ta'ala ya watsa aniyarsu, Allah ya jefa saɓani tsakankaninsu, yadda suke so su sa musulmi su ci kansu da kansu. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya sa su ci kansu da kansu, bakar aniyarsu ta koma musu. Yan uwa musulmi masu albarka, ba a taɓa ganin shaitan ba ya yi baƙin ciki mafi tsanani, ya kasance cikin hali na hallaka kamar abin da aka gani a ranar Arfa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai abin da ya gani a ranar Badar. Me ya gani a ranar Badar? Shine ya ga mala'ika Jibrilu ya sauko yana raba mala'iku, yana rarraba mala'iku can da can domin a samu nasara. To shakka babu ya yan uwa, Allah ta'ala ya ba da labari cewa shi ne mai ba da nasara. Da aka adadin musulmi 313, adadin kafirai 1000, mahaya dabbobi kawai sun fi adadin musulmi yawa. Amma Allah tabaraka wa ta'ala da yake shi ke ba da nasara, ya ba da nasara. Da haka ko da Iran ba ta da makamman nukiliya, wallahi in muka koma ga Allah tabaraka wa ta'ala, Allah shi zai ba musulmi nasara. Kuma shakka babu Iran, duk da sabanin aƙida da galibi za ku ji malamai suna faɗa, ko da yaƙi da aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maguzawa da kiristoci, ma'ana musulmi sun goyi bayan Kirista don su ne ma'abuta manzo ko ma'abuta littafi na sama, duk da sun cancanza. To da haka shakka babu mutanen Iran sun yi mana Yahudawa. Da haka wajibi ne akan duk musulmi mu yi addu'a akan Allah ya karya Amerika, ya karya Isra'il. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki 'yan Gaza da 'yan Falastin. Ma'ana irin abin da suka yi ne da Sudan, suka yagalgala ta, suka iya, suka zo suka yi ɓanna a ƙasashe daban-daban irin na su Yaman. To irin wayannan abubuwan da suke son su dawo su yi da Iran, sai kuma su farma sauran ƙasashe wanda yake na musulunci, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala Allah ba zai yarda da haka ba. Da haka ya yi wa musulmi, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ruguzar da kafirai, ya ruguzar da Yahudawa, 'yan ta'adda, makiya addini, makiya Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma shakka babu abin da nake tuna mana, mu sani cewa abin da ke faruwa da duniyar musulunci a yau, wallahi jarrabawa ce, wallahi jarrabawa ce. Kuma ba komai ya jawo mana ba, laifinmu ne. Barin Allah muka sai Allah ya bar mu. Idan muka koma wa Allah tabaraka wa ta'ala, to Allah tabaraka wa ta'ala zai taimaka mana. Da haka cin nasarar da aka ba 'yan Badar, ai taimako ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. To da ake sallata dama makiya saboda zunubai ne. Da haka Allah yake cewa duk wanda ya saba mani ya san ni, sai in ɗora mai maki wanda bai san ni ba domin ya yi masa rauni ko domin ya ji masa. To da haka abin da ya kamata mu koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu nasara. Wai dan Allah, abin da ke faruwa yanzu bai kai ba a ce musulmi su yi tunani su koma ya zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, dan Allah ya mai da makircin Yahudawa ya zuwa gare su. Allah Ta'ala da bai ce a gaya wa kafirai duk inda suke za a rinjaye su a nan gidan duniya, ko gobe a kora su jahannama. Tur da makoma ta kasance ita ce jahannama. Allah ya ce wallahi kafirai za su ce da dukiya dan su hana su kare addini ko dan su kawo matsala da cikas ga musulmi da musulunci. Allah ya ce wallahi za su zubar da dukiyarsu, amma a ƙarshe za su yi asara, za su yi nadama, kuma za a rinjayar da su, kuma gobe a kora su jahannama. Dan wa musulmi masu albarka, mu kaskantar da kai zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu nemi cin nasara ta musulunci da musulmi wajen Allah, musamman ƴan uwanmu suna can cikin wani irin hali, ba su da abincin da za su ci, ba su da tufafin da za su sa, suna cikin hali na tashin hankali. Ga irin tsananin sanyin nan da ake so, suna cikin tashin hankali. Da haka mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu, ƴan uwanmu a Gaza. Sallolin da za su na wannan kwanaki, mu yawaita addu'o'i na alkunutu akan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba musulmi nasara. Kowa in yayi ibada a gida ya roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karya lagon wayannan Amerikawa da wannan 'yan Isra'il, baƙaƙen Yahudawan nan da su ne suke kulla duk makirce-makirce na duniya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana mu ga bayan su. Allah ya sa Iran ta gama da su gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba musulmi nasara. Ya Allah, muna roƙonka ka yaye mana damuwar mu baki ɗaya. Allah ka kare makiyan mu, Allah ka kare makiya musulunci. Mu tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, dan tuba sababi ne na samun nasara. Mu nuna Allah mun tuba, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Allah ya shirye da mu da su baki ɗaya, ya dora ma kan tafarki wanda yake madaidaici. Allah Tabaraka wa Ta'ala, abu na ƙarshe, kamar yadda na ambata a cikin ayoyin azumi, ana cikin bayani kawai sai Allah ya kawo ayar addu'a don ya nuna mana addu'a tana da tasiri, musamman a watan Ramadan na yi ta karɓar ce. Allah ya ce: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun." Da haka mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah yana jin mu kuma zai karɓa mana. Kawai mu cika ka'idoji na addu'a, sai mu roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba mu nasara. A halin nan da ake ciki, wasu da dama sun tafi umara, Allah ya taimake su su yi umara su dawo lafiya. Wannan kuma Allah ya sa ba su tafi ba, akwai tunanin matsala. To da haka ko da ba su tafi ba, sun yi aiki ne da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan yadda ake tarfa sararin samaniya na ƙasashe, idan Saudiya ta rufe sararin samaniya ta, kaga za su zama dogon gudun hijira, za su koma almajirai mabarata. To da haka dai abin da muke fata, duka wannan abubuwan ba a fatan shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa su yi umara su dawo lafiya. Wanda suka yi niyya ba su tafi ba, Allah ya ba su ladan niyya, Allah ya ba su ladan niyya. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Allah Ta'ala muke roƙo da sunayen sa kyawawa da sifofin sa madaukaka, ya sa mu ga goman ƙarshe, ya datar da mu da Lailatul Qadari, ya ba mu ikon yin itikafi da niyya a cikin masallaci, ya ba mu ikon tsarkake niyya na dukkan ibadu. Allah ya yarda da mu, Allah ya yanta mu daga barin shiga wuta, Allah ya ƙara kawo nasara ga musulmi da musulunci, Allah Ta'ala ya ƙara zaunar da Nijar lafiya, Allah ya sauko da sabon arziki a garinmu na Maraɗi da sauran garuruwan musulmi. Kowa yana da damuwa, Allah ya ɗauke masa damuwarsa. Kowa yana da bukatu, Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Inda muke Allah masa fatan Allah da mu aljanna. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والكفر والكافرين ودمر أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا جميعا لما تحب وترضى، إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم لعن كفرة أهل الكتاب الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك. اللهم خالف بين كلمتهم، اللهم خالف بين كلمتهم، أنزل بأسك عليهم الذي لا يرد عن القوم المجرمين. يا قوي يا عزيز يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث، أصلح لنا وأصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وارزقنا حسن الخاتمة. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kamar da kuke gani, muna ci gaba da ɗaukar ra'ayoyin 'yan uwa musulmi da suka sallata a wannan masallaci na Juma'a na Mai Rumbu, bisa jagorancin Imamu Sheikh Suleiman Abubakar. Kuma za mu tambayi wannan ɗan uwa ya ji da wannan huɗuba ta wannan Juma'a. Ɗan uwa, ka gabatar da sunan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Aqilu Sule Maradi, Karce Yan Daka.
Na'am. To ga shi ka sallata a nan masallacin Mai Rumbu bisa jagorancin Sheikh Suleiman Imam Abubakar. Ya ka ji da wannan huɗuba?
To alhamdulillahi, gaskiya wannan huɗuba ce mai muhimmanci, kuma an yi ta kan lokacin da daidai ya kamata a yi ta, irin yadda ya kamata a san mutane da sako irin ta haka. Musamman ga yadda azumi ke tahiya hakan ga, gashi mun shigo cikin goma na tsakiya wanda ana buƙatar ibada zannanna, Da roƙon Allah da neman gafara Allah. Sannan kuma ya taɓo huɗuba bisa kan abin da ya shafi goma na ƙarshe, wanda ake son a jajirce da yin sallar ƙiyamun laili da neman gafara Allah da neman kwanciyar hankali ga ƙasa da ma ƙasa su gaba ɗaya na duniya. Tunda bakin gwalgwado an yi huɗuba wadda ta shahi abin da ya shahi wannan masifa da ta taso tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. Wannan ba ƙaramin tunatarwa ba ce ga al'ummar musulmi. Ana son jama'a su dage da addu'a, Ubangiji Allah ɗora musulunci akan kafirci. Wannan huɗuba, alhamdulillah, Ubangiji Allah saka mai da alkhairi, kuma mu da aka yi mai ita, Allah ba mu ikon aiki da abin da muka samu.
Alhamdulillah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa man wala. Gaskiya yau malam ya yi huɗuba kamar yadda malam ya saba kullum yana ta yi huɗuba cikin lokaci, cikin zamani, bisa abin da ke lokaci. A yau malam ya ci gaba dai da yi mana jan hankali bisa kan wannan wata, falala wannan watan na Ramadana da muke ciki. Musamman ma ya tunatar da mu da goma gaba ta farko da muka kare da su na rahama, muka shiga goma na tsakiya wanda su ne Allah yake gafarta ma bayinsa, kuma muna tarben goma na ƙarshe wanda cikinsu ne kuma ya kamata mu dage, mu ƙara dage zamtse don saboda mu lullumka ibada. Musamman ma ya tunatar da mu kuma da farko ko kuma da za a fara ƙiyamun laili insha Allahu jibi kenan daren 20. Shi ma ibada ce wadda ya kamata mu jajirce mu yi don mu ribanci abin da ke cikin wannan. Abin da ke cikin huɗuban nan sosai ma shi ma na yanzu shi ne ma musamman addu'ar da aka yi na ƙasashen musulmi. Kowa ya san yanzu yanayin da ake ciki, ana cikin lokaci wanda akwai ƙasashe wanda suke ƙin musulunci, suke kai ma ƙasashen musulunci hari. Lalle an yi addu'a a bisa kan ƙasan Iran, Allah ya kare ƙasar Iran. Ƙasar Iran ƙasa ce ta musulunci, ko da mu a ce muna da saɓanin aƙida da su, shi dai musulmi naka duk lalacewa shi ya hi kafiri. Don haka malam ya yi addu'a akan Iran, kuma muna mu ma addu'a Allah Ubangiji ya kare Iran, ya kare musulmi a duk inda suke. A taƙaice dai ga abin da zan ce a gurguje. Ina muku godiya sosai da kuka bani wannan dama.
Muna masallacin Mai Rumbu.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Farko sunana Abdulrahman Muhammad Suleiman. Alhamdulillah, muna godiya da Allah ya lamunce mana ya ba mu dama muka sallaci Juma'a a cikin wannan wata mai albarka, wata da yake na Ramadan, wanda wannan ce Juma'a ta uku a cikin wannan wata mai albarka. Alhamdulillah, lallai liman ya ja hankalin al'umma matuƙa, ya yi huɗuba wacce ke in mutum ya sa tunani da nazari zai ga an yi huɗuba mai tasiri sosai, duba da yanayi da ake ciki na duniya yanzu. Huɗuba ta ƙunshi halin da duniya take ciki yanzu, da ya kamata 'yan uwa musulmi, alhaki ya wajaba a wuyan mu, mu tashi mu jajirce, mu yi da gaske, mu nema wa 'yan uwanmu da suke guraren da ake wannan fitintunu, mu sa su a cikin addu'o'i sosai, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka samu nasara a yaƙin Badar da aka yi shi a watan Ramadan shekara ta biyu bayan hijira. To lalle ya wajaba mu sa 'yan uwanmu sosai a cikin addu'a, Ubangiji Allah ya ba su nasara a wannan yaƙi da ake yi, Allah ya taimaki musulmai ya ba su rinjaye, kuma mu zamto mun kyautata zuciyoyinmu, mu kyautata wa kanmu da kanmu, ya zamto mu da kanmu za mu tausaya kanmu, sai Allah ya tausaya mana. Saboda Allah ya ce halin da kuke ciki zuciyanku yanayin taimakon da za mu. To idan muka gyara, Allah zai gyara mana. Allah Ubangiji ya taimaki al'umma musulmi, ya ba su nasara, kuma Allah ya karɓi ibadunmu. Kuma lallai mu ci gaba da kyautata wa na ƙasa da mu, mu kyautata da duk wanda, duk abin da ka fi ƙarfin shi, ko yaya na ƙasa da kai yake, ka bashi, zai ji daɗi, Allah zai taimake ka daga wannan. Allah karɓi ibadunmu ya datar da mu insha Allah. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu duka duka, nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Goron Juma'a na wannan sati. Kamar yadda kuka gani, mun saurari wannan huɗuba a wannan masallaci mai albarka na Juma'a, masallacin Mai Rimbo da ke nan unguwa Allan Tsoho, birnin Maraɗi, Jamhuriyar Nijar, tare da shakka Imamu Suleiman Abubakar. Kuma mun ji yadda ra'ayoyin mutane ya kasance, musulmi da suka sallata a wannan wurin. Muna fatan an fa'idantu kuma an nasihantu game da wannan huɗuba da muka saurara a cikin wannan shirin na Goron Jama'a a wannan masallaci mai albarka na masallacin Mai Rumbu. A madadin dukkan waɗanda suka kama wannan shirin na Goron Jama'a na wannan sati ya zo gare ku a bisa wannan tasha mai albarka ta Haske TV Niger da ke watsa shirye-shiryenta bisa yanar gizo-gizo a kafafen sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, WhatsApp da dai sauransu.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu, musamman da shi wannan shirin na Goron Juma'a a kowace ranar Juma'a. Haza wassalam, a huta lafiya, sai wani lokaci idan Allah ya nuna mana.
Yawmil Juma'a babbar rana. Yawmil Juma'a babbar rana. Musulmi muna jiranta ta zo, albarkar ta muke nema, ba wai mai ta yawan hidima ba. Akwai wata sa'a a yawmil Juma'a, Ubangiji ya fifita ta. Komai bawa ya roƙi Allah a wannan sa'ar yana da gata. To wani lokaci sa'ar take yi, Ubangiji na ya fi saninta. To ƴan uwa musulmi, a koda yaushe mu yawaita roƙo, za mu yi dace watan wata rana.